Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau. Kashi na huɗu na marubuciya Naina Kedi. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya. Ƙara kankame filo ɗin da ke ƙirjinta Zizi ta yi, ta rufe bakinta da duka hannayenta, ta kasa cewa komai sai ma kukan da ke ƙara taho mata. Oke, ki nutsu ki kwantar da hankalinki sai ki mun magana. Halisa ta faɗa tana ƙara waro idanunta tana bin Zizin da kallo, gaba ɗaya ta fita hayyacinta kamar ba ita ba. Ajiyar zuciya ta kuma saukewa a karo na babu adadi, sannan ta kira sunanta. A hankali Zizi ta ce, "Faɗa mana abin da ya faru, kin ji? Ko dai ba kya jin zaman gidan Uncle Yunus ne?" Girgiza kai Zizi ta yi alamar a'a. Ta ce, "Menene, ko a makaranta ne?" Nan ma girgiza kanta ta kuma yi alamar dai a'a. Ta ce, "To kin gaji da Paris ɗin ne, kina so ki dawo Najeriya gurinmu?" Girgiza kai tai, sai kuma da sauri ta ɗaga kanta alamar eh, haka ne. Murmushi Halisa ta yi sannan ta ce, "Wato kewar mu kike yi ko?" Eh, Zizi ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. "To yanzu me yake nufi, Halisa?" Ta tambaya tana jiran amsa. Don kuwa ta san Zizi ɓoye mata kawai tai, wannan dalilin ba shi zai sa ta rame haka ba, akwai dai wata a ƙasa. "Oke, to kin san menene? Ki daure ki kwantar da hankalinki ki samu ki ƙarasa wannan term ɗin, kin ga yanzu kina level 1, za ki tafi level 2. Ki daure ki ƙarasa, sannan sai Daddy, kin san dai Daddy baya wasa da shirmanki ko? Ki daure ki ci gaba da karatunki. Na san ba gaskiya kike faɗa mani ba, amma na miki uzuri. Duk lokacin da kika ga ya miki za ki iya faɗa min abin da ke damunki. Kin ji ko tawa?" Da to Zizi ta amsa tana sakin murmushin ƙarfin hali. Ta ce, "Oke, to share hawayen naki, kin ji baby Zizi? Autar mommy kuma autar gidanmu, daga ke ba gari, ana ko ana so ko ba a so." Fashewa da dariya Zizi ta yi, ita ma Halisa ɗin dariya take yi. Muryar Labiba ta ji a bayanta, da sauri ta juya, tsaye take ta harɗa hannayenta ta baya, tana sanye cikin Turkish gown, riga doguwa milk kala, bata sa mayafi ba sai veil da ta yafa a kanta, fuskar nata ɗaure tamau. Ƙarasowa ta yi saman gadon ta zauna sannan ta ce, "Aunty Lisa, kar ki bi ta wannan yarinyar tunda ta iya zurfin ciki. Sati ɗaya da ya wuce kenan take wannan kukan. An yi lallashin duniyar nan ta faɗa abin da ke damunta ta ƙi faɗa." Labiba ta ƙarashe tana hararar Zizi. Dariya Halisa ta yi sannan ta ce, "Ai kun fi kusa da ita, kin manta saboda ke ta dawo nan ƙasar da karatunta ta bar mu a nan?" Dariya Labiba ta yi ta ce, "Gashi kuma ta ki faɗa min abin da ke damunta, gaba ɗaya na shiga damuwa." "Ai rabu da ita kuwa kawai, idan ta juya za ta faɗa ne," Halisa ta faɗa tana murmushi. "Ke da Aunty Lisa bar ta kawai, kar ma ta faɗa ɗin, za mu ga wanda zai bari ta dinga yin ƙunci a gidan nan." Labiba ta faɗa tana ƙara tamke fuska alamar ba da wasa take ba. Nan dai Halisa da Labiba suka ci gaba da fira tsakaninsu, ita kuwa Zizi idan ta ga dama ta saka musu baki, idan kuma ba ta ga dama ba sai dai ta bi su da idanu. Sun ɗauki lokaci suna waya kafin su yi sallama, Halisa ta kashe wayarta a hankali ta limshe kyawawan idanunta. Tunani ta faɗa lokacin da Zizi ta kammala sakandare ɗinta, lokacin Zizi dagewa ta sai ta koma ƙasar Paris da karatu wajen Uncle Yunus ɗinsu. Wai tare take so su ci gaba da karatun tare da Labiba ɗiyar Uncle Yunus a Paris da yake. Da yake kusan shekaru ɗaya suke, Labiba ta ba Zizi wata 2 a duniya. A lokacin har ciwo ta kwanta don Daddy ya hana ta zuwa Paris karatu. Sai da ƙyar aka samu ya bar ta ta tafi, shine yanzu kuma wai za ta dawo. Ita ma ta san ba'a take dan Daddy ba yarda zai yi har sai ta kammala digiri tukunna.
Murmushi Halisa ta saki a fili ta ce, "Zizi rigima sha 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 kawai, kuma autar gidanmu." Tashi ta yi ta faɗa wanka, ta kai tsawon mintuna 30 kafin ta fito ɗaure da towel fari. Gaban dress mirror ta tsaya tana busar da dogon gashinta da hand dryer, sai da ta busar da gashin sannan ta ajiye dryer ɗin a mazaunin shi. Shiryawa ta yi cikin Indian dress gown iya gwiwar ta pink mai adon stones purple da wando jeans shi ma pencil dogo pink and purple. Ribbons ta sa ta tifke sumarta da ƙyar don yawan da sumar yake da shi, domin kuwa kaf gidan daga Zainab sai Halisa su ne masu tsayi da yawan gashi sosai. Ita dai Afifa sai dai ta nuna musu yawan gashi sosai domin gashin ta akwai yawa sosai don ya wuce gadon bayanta ya sauka har mazaunanta. Ɗaukar mayafin kayan ta yi ta yafa a kanta ba tare da ta sa hula ba, tana shirin ɗaukar wayarta domin kiran wata Maryam classmate ɗinta domin su tattauna akan bikin Maryam ɗin da ya kusa. Ta jiyo muryar Momi a falo tana kwala mata kira. Falon ta fito ta samu waje ta zauna a sannan a saman two-seater, ita ma Momi Rafi'a ɗin guri ta samu ta zauna tana fuskantar Halisa ɗin. Ambatar sunanta ta yi sunan ba tare da ta ɗago ba daga latsa wayar da take yi, ba ta amsa da na'am, ta amsa da na'am Momi. Akwai wani abu ne? Gyara zama Momi Rafi'a ta yi, ba ta damu da yanayin yadda Halisa ta amsa mata ba, ta fara magana. "Halisa, ki nutsu, magana mai muhimmanci nake so mu yi da ke yanzun nan." Mayar da wayar da ke hannunta gefen Halisa ta yi sannan ta fuskanci Momi Rafi'at ɗin ta ce, "Eh, ina ji, wace magana ce wannan?" "Halisa, yanzu haka za mu saka ido a gidan nan wannan shegiyar yarinyar nan ta dinga juya juya kowa yadda take so kamar wasu bayinta? Ki duba ki gani faɗa zu da za ta fita a gabanmu ta ba waccan kucakar 'yar aikin can Sa'ada 200,000. To wallahi idan muka bari irin haka ta ci gaba da faruwa, to fa wata rana gidan nan sai ya fi ƙarfinmu. Ga shi ɗazu na ji wai ana maganar zaɓe a gasar sarauniyar kyau matakin jiha, kuma na ji ana maganar saura wata ɗaya." Dan tsagaitawa da maganar Momi Rafi'a ta yi tana kallon yadda Halisa ta mayar da hankalinta gaba ɗaya kanta tana sauraron ta. Murmushin gefen fuska ta yi sannan ta ci gaba da cewa kuna ta cin kuma tana cin gasar nan na san ba za ta tsaya ba sai ta je matakin ƙasa gaba ɗaya, daga nan sai na duniya, mu kuma zuwa lokacin baƙin ciki da ya riga ya kashe mu. Yanzu na yanke shawarar ko ta halin ƙaƙa ba zan bari ta ci gasar nan ba, gobe zan bi jirgi zuwa China. Na rantse da Allah mai girma, in dai ina numfashi a duniya ba zan bari yaran Hajara su huta a duniya ba, yaran da mijina ya fifita su sama da nawa yaran. Ta ƙarashe maganar tana huci kamar wata kububuwa. Muskilin murmushin gefen baki Halisa ta yi sannan ta ƙara gyara zama a kan royal sofa ɗin kana ta fara magana. "Momi kenan, wani lokacin kina ban mamaki sai ki dinga abu kamar yarinya. Yanzu wannan ƙaramin alhakin sai kin tafi har China a kanta, irin su makirci ma kaɗai ya ishe su. Yanzu ga yayarta Zainab, duk da ban san ko menene ainihin abin da ya saka ta a halin shaye-shaye ba. Amma na san da saka hannunki a ciki saboda na san wace ce ke sama da kowa." Ɗan shiru Halisa ta yi yayin da suka shiga kallon kallo tsakaninta da mahaifiyarta ta Mami Rafi'at. Wai kallon kallo suka tsaya wai akuya ta mari kura. Wani ƙayataccen murmushin gefen fuska Halisa ta yi ta kuma saki sannan ba ta damu da kalar fitinannen kallon da Mami Rafi'a take mata ba, ta ci gaba da cewa ai ko shi kaɗai ya ishe su a rayuwa ma, ba sai an ƙara musu da komai ba. Halisa ta ƙarashe maganar tana kuma sakin shu'umin murmushin gefen baki. Wata kalar dariyar gidan boss Momi Rafi'a ta fashe da ita tana tafa hannu ta ce, "Yanzu na san na haifi ya, duk sauran yarana duk wawaye ne."
Yanzu na san na haifi yarinyar da za ta fara mini baya a duk shirina. Halisa ɗiyata, Allah ya suburbuɗa miki albarka sama-sama ma kuwa. Dariya Halisa ta yi ta ma har da ba Momi hannu suka tafa kamar wasu yara ba ‘ya da uwa ba. A hankali Zainab da ke laɓe a bakin ƙofar bedroom ɗinta ta fara ja da baya tana rufe bakinta da duka hannayenta, jin wani irin kuka na son ƙwace mata yayin da gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa na tsananin tashin hankali da ta shiga. Da gudu ta shige ɗakinta ta rufe da makulli ta faɗa saman gado tana sakin wani marayan kuka tana ƙara jin mamakin hali irin na Momi Rafi'at. Ita ba ta san me ita da ‘yar uwarta suka tare mata ba har ta bi ta tsane su a rayuwar duniyarsu gaba ɗaya. Share hawayenta ta yi tana ganin ba kuka ne abin yi ba, tashi ta ta zauna a saman gado tana ƙara tuno yadda ta ji firar Momi Rafi'at da Halisa ɗin. Farkon abin ta fito da niyyar tafiya ɗakin Halisa su yi magana akan matsalar Zizi, ta ji magana ƙasa-ƙasa shi ne ta tsaya don ta ji me ake cewa. Dan ita da fita farko ta ɗauka Halisa ɗin ce take waya da ƙawayenta, ashe abin ba haka ba ne. Gashi ta ji abin da ya fi ƙarfin tunaninta. Ashe Halisa kallon kitse ake ma rogo, muguwar makira ce ba a sani ba. Murmushi ta yi sannan a fili ta furta, "China ko? Zan ga yadda za a je China kuwa. Ubangiji Allah ya kai mu goben da rai da lafiya." Miƙewa ta yi sannan ta kai dubanta ga agogon da ke ɗaura tsintsiyar hannunta, ƙarfe 1:15 na rana. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta nufi gaban dressing mirror ta cire agogon hannunta sannan ta shiga bathroom. Alwala ta ɗauro ta fito ta shimfiɗa sallaya sannan ta yi sallah azahar. Bayan ta idar da sallah ba tare da ta cire hijabin ba ta yi sallah ta fito daga bedroom ɗinta kai tsaye kicin ta wuce. Anti Sa'ada ta samu tana aikin abincin rana. Da murmushi ɗauke a fuskar ta ta ce, "Anti Sa'ada, sannu da aiki, baki wuce ba kenan." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Sai zuwa ƙarfe 3 na rana zan wuce insha Allah." "Ok anti, akwai wani abu na musamman a kicin ɗin nan kuwa wanda mai ƙaramin ciki za ta iya buƙata na marmari?" Murmushi Anti Sa'ada ta yi sannan ta ce, "Eh mana Zainabu Abu, akwai, ba za a rasa ba." Ta ce, "Yauwa anti, a haɗo min, akwai mai buƙata," cewar Zainab tana murmushi. "Ai ina ga za ta fi son kwaɗo ko? Bari na yi mata shi, kin san mai ciki akwai son kwaɗayi." Ai kuwa dai Anti Sa'ada ita wannan cikin nata wata 4 ne. Wata 4 ya shiga na biyar. Zainab ta yi maganar tana zama a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin da aka ƙawata kicin ɗin da su. Ai kuwa kwaɗon dafaffen zogale da ƙuli-ƙuli kayan haɗi ta yi sannan ta zuba a kular ‘yar daidai ta ba Zainab da ke kallonta tana murmushi ta ce, "Gashi an kammala." Amsa Zainab ta yi tana yi ma Anti Sa'ada godiya sannan ta fita daga kicin ɗin. Anti Sa'ada ba ta bi da kallon tausayi don kuwa sosai take tausayawa rayuwar yarinyar, ita da ‘yar uwarta Afifa ba su da wata matsala sai na rashin uwa. Ga mahaifinsu shi ba mazauni ba, gashi sun haɗu da kishiya uwa mace mai son kanta da yawa. Kai kurum ta girgiza tana ta ci gaba da aikinta tana mai masa addu'ar samun ingantacciyar rayuwa. Zainab bedroom ɗinta ta koma ta canja hijab ɗinta iya gwiwa fari da ma doguwar rigar Pakistan ne a jikinta blue black, sai wando shi ma na Pakistan ja mai adon stones blue black. Kular ta ɗauka sannan ta fito daga gidan gaba ɗaya ta nufi gidan makwabciyarsu mai ta nufi sunan maƙociyarsu mai suna Sunaina. Ɓangaren Laila kuwa suna zaune a lecture room suna ɗaukar lecture ita da Afifa ne, bencinsu a gaba sai bencinsu Zara a bayan nasu sai kuma sauran student. Nan wayar Laila ta yi ƙara alamar shigowar kira.
Waƙar mawaƙiyar Koriya Jefla na tashi mai taken Attention. Gaba ɗayan hankulan mutanen da ke cikin lecture room ɗin ne ya dawo kanta, har da lecturer ɗin da ke masu lecture. Gaba ɗaya suka zuba mata na mujiya, har Afifa da ke gefenta suna kallo. Da sauri ta yi taking excuse. Lecturer ɗin ya bata dama sanin wace ce ita da kuma mahaifinta. Ba don haka ba, a ƙa'idar makarantar ba a zuwa da waya idan ba aiki da ita ba ne ya taso. Amma sanin waye mahaifinta a ƙasar ya sa ba ko musu ya bata. Bai mata ba, bin ko musu bai mata ba, kuma ko kallon banza bai mata ba, ya bari ta fita ta daga kiran kuɗi kenan. Fita daga lecture room ɗin da ta yi tana sauke ajiyar zuciya, tana shirin ɗaga wayar, kiran ya tsinke. Tsaki ta ja cike da takaici. To dama lambar baƙuwa ce aka kira ta don bata san ko waye ba. To ko ma ta sani, in dai Laila ce ba bin kiran za ta yi ba. Za ta koma wani kiran ya ƙara shigowa wayar, sai dai wannan karan Momi ce ta kiranta ba wancan ba. Da kiranta daga kiranta ta sallama. Daga ɓangaren Momi, Rafiya da ke zaune sama royal sofa nata ta kiran sunan ɗiyar ta da Laila. Amsawa ta da na'am. Momi, da wani abu ne, ina class yanzu, please zan kira ki anjima, bye bye, I love you. Ba ta tsaya jin mai Momi za ta ce mata ba, ta katse kiran tana jan tsaki, sannan ta kashe wayar gaba ɗaya ta koma lecture room ɗin. Ba su daɗe da lecture ba suka tashi. Fitowa suka yi suka yi gida direct. A mota Afifa sai tsokanar Laila take yi don ta san ba zai wuce Sabbir ba ne ya kira ta. Ita dai Laila ba ta kula ta ba, direbin ɗinta kawai take, tana jin yadda Afifa ke tsokanar ta take kula ta, har suka iso katafaren gidan nasu wanda ya gaji da haɗuwa ta kowane ɓangare, securities ne. Horn ta yi, mai gadi ya wangale musu wangame man gate ɗin gidan. Sannan Laila ta cusa hancin motar cikin katafaren gidan, a parking lot ta yi parking, sannan suka fito, dukkaninsu a gajiye suke. Don haka ko da suka shiga cikin falon, bajewa suka yi sama royal sofa da aka ƙawata a ƙaton falon, suka kuma yi kyau sosai. Zainab kuwa tana fita gidan kai tsaye gidan wata makociyarsu Sunaina ta nufa. Da isarta ƙofar wangame man gate na gidan, ba tare da bata lokaci ba. Knocking ɗin ƙaramin gate ɗin ta yi, sannan mai gadi ya buɗe mata. Bayan na'urar tsaro da ke jikin gate ɗin ta gama bincikar ta, fuskar ta ɗauke da murmushi da fara'a ya amsa gaisuwar da Zainab ke mashi, domin kuwa ya santa sosai. A dole ya santa sosai ko da na ce fa da take tana bashi abubuwa. Shiga cikin gidan ta yi, sannan ta tura ƙofar falo ta a buɗe yake, don haka shiga falon ta da sallama, sai dai ba kowa a ciki. A tsakiyar falon ta tsaya tana kwaɗa wa matar gidan kira tana "Ummin Farana." Da sauri wata dattijuwa mata wacce ba za ta wuce 'yar aikin gidan ba ne ta fito daga kicin, da sauri ta ƙaraso gurin Zainab. Ganin ta yasa Zainab ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Yauwa Baba Dije, matar gidan tana nan kuwa?" Zainab ta tambaya. Baba Dije da ta fito daga kicin na falon ta ce, "Eh madam, ki samu guri ki zauna, bari na kira ta, ina ji bacci ne ya ɗauke ta, kin san masu juna biyu sai da hutawa." Baba Dije ta faɗa tana nufar wani corridor da zai sada ta da bedroom ɗin matar gidan. Zama Zainab ɗin tai tana latsa wayarta kafin matar gidan ta fito, ilai kuwa bata daɗe da zama ba. Baba Dije ta fito tana faɗin ga ta nan zuwa, bacci ne ɗauke ta, amma fa bata yi nisa ba, domin kuwa ina magana ɗaya ta farka, duk nisan bacci irin na masu ciki. Cewar Baba Dije lokacin da ta ƙaraso gurin da Zainab ɗin take. Godiya Zainab ta yi mata da sauri don ta fahimci tsohuwar shegen surutu ne da ita, don wannan surutun da ta yi ya fahimtar da Zainab ɗin haka, domin ita ɗin ɗaliban lauyanci ne kuma zakakurai, don ta san makamar karatunta. Shi yasa da zarar ta haɗu da mutum mai surutu ko wani abin take fahimta.
Ita kuwa Baba Dije ta koma kicin ta ci gaba da abin da take. Zainab tana zaune can sai ga wata kyakkyawar mata wacce ba za ta wuce shekaru 27 ba. Ta fito tana faɗin, "A'a, yau manyan baƙi ne a gidan namu ashe." Ta faɗa tana zama a tirisita. Dariya Zainab ta yi ta ce, "Uwar 'yan uku, yau kuma muke ba mu ne baƙin, ko dai cikin ya sa ba a gane mutane yadda ya kamata." Dariya ita ma ta sannan ta ce, "Ras nake gani gani, ke ce dai kika yi. Ke ce dai na ga kin kai kusan sati ɗaya baki zo ba. Afifa ta fi ku kirki dukanku har su Laila ɗin don ta fi ku son zuwa nan, alamu ya yi nuni da nan gaba sai ta fi ku riƙe zumunci yadda ya kamata." Oke, tuba muke uwar 'yan uku, Zainab ta faɗa tana miƙa mata kular hannunta. Karɓa tai tana faɗin, "Har da su tsaraba ne, to Allah ya sa dai na iya ci." Ta faɗa tana buɗe kular. Aiko tana arba da kwaɗon nan ta fara suburbuɗawa Zainab godiya tana faɗin, "Dama yau da wani irin kwaɗayin zogale na tashi. Allah ya aiko min da ke Zainab ya albarka." Ita dai Zainab latsa wayarta take tana dariya, kwaɗayin masu ciki. Ai ki gama min dariya, Allah ya kai mu ranar da zan ganki da ciki zan rama nima. Sunaina ta faɗa ganin yadda Zainab ke mata dariyar kwaɗayi. Da sauri Zainab ta ce, "Tuba nake Ummin Farhana, kin san waya ne a nuna don haka ita ce ta bani dariya. Ba wai ke ba." Sunaina bata kula ta ba ta ƙwala wa Baba Dije mai aikin ta kira. Da sauri dattijuwar ta zo tana faɗin, "Gani maman Farhani." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Baba Dije, ba Farhani ba ake faɗi ba fa, Farhana ake cewa." Dariya ita ma Baba Dije ta yi tana faɗin, "Ai wannan suna sai ko 'yan zamani, ni na zan iya cewa wani haka." Sunaina tana dariyar maganar Baba ta ce, "Baba, rabu da Zainab kawai, plate za ki ɗauko min a kicin." To Baba Dije ta ce, sannan ta je kicin ta ɗauko special plate ta kamata. Ai kuwa ta amsa ta juye kwaɗon nan a plate ɗin nan ta wuce kamar ba gobe. Hannu baka hannu ƙwarya, hannu baka ko na ce hannu baka hannu plate, sai da ta cinye ta ta sha ruwa ta miƙa ta gode wa Allah. Sannan da mamaki Zainab ke kallonta ganin ko minti 5 ba a yi ba ta cinye. Lallai Ummin Farhana wannan ci haka, anya ba 'yan uku ba ne ba kuwa ba mu sani ba. Zaro ido Sunaina ta yi ta ce, "Triple kuma Zainab, na kai su ina? Ɗaya ma ya aka ƙare balle kuma har 'yan uku." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Ai na ga cikin minti 5 har kin cinye kwaɗo cikin plate, ba dole na ce 'yan uku ba ne." Murmushi Sunaina ta yi ta ce, "Idan ma 'yan uku ne, Allah ya ba da masu albarka, ai albarka ake nema ba wani abu ba." Zainab ta amsa mata da amin, nan suka ci gaba da hira irin nasu na ƙawaye. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisa.